أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Allahi wa barakatu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman. Matsalar shaye-shaye da kuma matsalar fasaƙaurin mayagun ƙwayoyi matsala ce da ta'addabi al'ummu daban-daban kuma ta'addabi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Wannan ta sa da yawa daga cikin waɗannan ƙasashe suka ɗauki ƙwararan matakai kuma suka fitar da dokoki masu tsauri. Wasu daga cikinsu sun yanke hukunci na kisa, wasu kuma sun yanke hukunci na ɗaurin rai da rai. Wannan ke nuna cewa lallai wannan matsala tana da girma. Akwai kimanin ƙasashe 33 daga cikin ƙasashen duniya wanda suka yanke hukunci na hukuncin kisan ko kuma kisan yanke kai na wanda yake aka kama da wani adadi mai yawa na waɗannan mayagun ƙwayoyi. Daga cikin waɗannan ƙasashe akwai ƙasar Saudiya, akwai ƙasar China, akwai ƙasar Bahrain da sauransu, da su Cuba, har da abin da ya shafi ƙasar America. Waɗannan ƙasashe kusan 33 sun ɗauki waɗannan tsautsauran hukunci sakamakon illa da waɗannan mayagun ƙwayoyi suke haifar musu a cikin ƙasashensu, da kuma kwarara da ake samu na adadi mai yawa da ke shigowa na magunguna da kuma waɗannan wato ƙwayoyi na hodan iblis da sauransu cikin waɗannan ƙasashe. Ƙasar Saudiya ƙasa ce wacce take karɓan bakuncin baƙi a kusan kowane lokaci a cikin watannin shekara, musamman a lokacin aikin hajji da kuma lokacin watan azumi, a lokacin da jama'a ke shigowa ibada ta umara. Wannan ta sa suke tsaurara tsaro kuma suke tsaurara bincike akan abin da ya shafi mayagun ƙwayoyi da ake shigowa da su cikin wannan ƙasa. A cikin waɗannan shekaru na ƙarshe-ƙarshe an samu adadi mai yawa na mutanen Najeriya wanda suka taka wannan doka, suka ɗauko wannan hoda ta iblis ko kuma ragowan wato kayan maye zuwa wannan ƙasa, wanda hakan ta sa aka kama da yawa daga cikinsu, wanda hukunci ya kai gare shi kuma suka ɗauko adadi mai yawa, to an yanke musu hukunci. Daga cikin hukunce-hukunce da aka yanke a cikin 'yan kwanakin nan akwai wata baiwa Allah da ake ce ma Kudirat Afolabi, wanda aka yanke mata hukunci kuma aka yanke mata kai a ƙasa da kwanaki 6 daga yau. A wannan hukunci da aka yanke ya ja hankalin ƙasar Najeriya, kuma har ta mai da martani ko kuma ta yi tsokaci akan wannan hukunci da aka yanke ma ita wannan baiwa Allah, wanda hakan ya sa aka yi martani ga Najeriya. Ita hukumar Saudiya ta mai da martani akan magana ko tsokaci da ƙasar Najeriya ta yi. Da wannan da wasu da yawa daga cikin hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da waɗannan mayagun wato ƙwayoyi za mu tattauna a cikin wannan shiri namu na musamman, wanda na gayyato wasu masana shari'a musamman akan abin da ya shafi a ɓangaren Larabci da kuma ƙasashen duniya da musamman ƙasar Saudiya. Sun karanta shi kuma suna kan bincike akan waɗannan dokoki da kuma abin da ya shafi ma shari'a gaba ɗaya. Ta ɓangare ɗaya kuma akwai bako da nike da shi wanda barista ne, wanda shi kuma baturen lauya ne, wanda zai ba mu gudunmuwa daga ƙasar Najeriya a cikin wannan shiri, wanda ake kira da suna Malam Salisu Gumel. Ga larabawan baƙi da nike da su a cikin wannan shiri, Malam Jibril Arabi, barka da kasancewa tare da ni, da kuma Malam Abubakar Ishaq, shi ma balaraban lauya ne kuma baturen lauya ne har wa yau akan abubuwan da ya shafi dokokin duniya. Dukkansu su biyu suna nazari akan abin da ya shafi hukunce-hukunce. Barkanku da kasancewa da ni a cikin wannan shiri namu na yau. Kamar yadda Malam Abubakar na gabatar da bayanai akan cewa dai na farko wannan matsala ta addabi mutanen duniya gaba ɗaya, Kuma kamar yadda na bincika, na ga akwai adadi na ƙasashe wanda suke da tsauraran hukunci wanda ke kaiwa ga kisa, wanda a ciki akwai ƙasar Saudiya da kuma abin da ya faru a cikin 'yan kwanakin nan. So zan so ku ƙara mana haske a cikin wannan shirin namu, musamman kan wasu muhimman abubuwa da kuke gani ya kamata masu kallon mu su sani kafin mu nitsa cikin shirin. Malam Abubakar, me zaka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين، وبعد. جماعة masu kallon mu da saurare, barkanmu da kasantuwa a wannan lokaci. Wato Malam Abdulmajid, wato wannan maudu'i da muka ɗauko shi, wato hakika al'amari ne mai girman gaske. Idan ana magana kan ƙwaya, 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 to wato abubuwa da dama ne suka tattaru, suka haɗu, suka zamo ƙwaya, kuma suka zamto dole sai an yi magana a kansu.
Da kyau.
Da farko ya kamata mu ɗan yi shimfiɗa game da abin da ya shafi ƙwaya. Wato idan aka ce ƙwaya, ya ƙunshi abubuwa daban-daban ne, musamman a wannan zamani namu. Tun daga idan ka ɗauka tun daga hodin iblis, ko kuma ka ce duk wani sinadari da ya ƙunshi wani abu da ke rufe ƙwaƙwalwa, ya hana ta tunani, ko ya sata wani abu da zai fitar da ita daga ɗabi'a na mutum ɗan adam, tun daga hodin iblis ɗin, ko kuma wasu ƙwayoyi na asibiti da ake haɗa wanda sun ƙunshi wannan sinadarin, ko kuma wasu magunguna da za su iya shigowa a cikin irin wannan misali, to za mu iya kiransu ƙwaya.
Na gane.
To kuma wato ƙwaya tana da haɗarin gaske. Shi yasa za ka ga duk wasu al'ummu da suka ci gaba da duk wasu shari'o'i, kama tun daga wanda Allah ya saukar da su daga sama har zuwa waɗanda mutane suka zauna suka tsara ma kansu, idan dai akwai hankali a cikin waɗannan shari'o'in, to za ka ga sun mai da hankali matuƙa a cikin abin da ya shafi ɓangaren ƙwaya.
Suka ƙirƙire su, eh.
To don haka haɗarorin ƙwaya wato al'amari ne mai girman gaske. Al'amari ne da ya shafi tsaro, al'amari ne da ya shafi wato ladubba da ɗabi'u na mutane, al'amari ne da ya shafi ijtima'iyyat, ma'ana zamantakewa da haƙoƙi na tsakanin mutane.
da Da kyau.
Idan ka ɗauka abin da ya shafi tsaro, za ka ga cewa a yanzu a zamanance duk wata ƙasa da ake so a ɓararraka ta, a ɗaiɗaita ta, a lalata ta, to za ka ga sai an yi amfani da ƙwaya, sai an shigar mata da ƙwaya, sannan za a iya tunzura matasansu ko kuma wanda ake tunanin za su iya aikata abubuwan da ake aikatawa ta sanadiyyar ƙwaya ne za a yi wannan al'amari. Ƙwaya ne za a sha a kashe mutum, ƙwaya ne za a sha a ɗauki bindiga a ba mutum ya shiga ya ɓanna. Idan ka ɗauki abin da ya shafi lafiya, ƙwaya tana da matuƙar haɗari akan abin da ya shafi lafiya. Tun daga wanda ke shan ƙwayan, za ka ga wato lafiyan shi akwai barazana a cikinta. Wato haka kuma abin da ya shafi ɗabi'u kyawawa da duk al'umman da ta rasa su, to wato tana fuskantar barazana. Za ka ga ƙwaya ne za a sha a yi zage-zage, ƙwaya ne mutum zai sha ya zagi uban shi, ya zagi uwar shi, ƙwaya ne mutum zai sha ya ci zarafin limamin anguwansu misali. Kaga duk abubuwa ne da ya shafi ladubba da ɗabi'u kyawawa. Haka idan ka shafi ka fuska dubi abin da ya shafi wato zamantakewa, aure nawa ne ya rabu sakamakon shaye-shayen ƙwaya?
Shaye-shaye.
Wato alaƙoƙi nawa ne suka faskara, suka lalace, suka fantsama sakamakon shan ƙwaya? To don haka wato al'amari ne mai girma da duk wace ƙasa da za ta ɗauki mataki ta sa dokoki tsaurara akan abin da ya shafi ƙwaya, to za ka ga wato za a ba ta uzuri, domin shugabanni na ƙasa, ƙasa kacokat tana da haƙƙi ta tsare abin da ya shafi aminci da tsaro na al'umman da suke rayuwa akan doron ƙasanta.
To, a wannan gaba da ka rufe maganarka da ita na cewa ƙasa Tana da haƙƙi ta kiyaye abubuwa wanda suka shafe ta, kuma musamman dokoki wanda suka tsara, suka rubuta shi, kuma suka watakila yayata shi mutane suka san su, to suna da haƙƙin a ce sun kiyaye su. Malam Jibril Arabi, wasu abubuwa ne ko kuma wasu iyakoki ne ƙasa a duniyance take da haƙƙin kiyayewa, ko kuma take da haƙƙin, misali mu ce, wato ɗabbaƙa doka a kai? Wasu iyakoki ne kowace ƙasa take da shi?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abin da ya shafi wato dokokin duniya, ba ma ƙasar Saudiya kaɗai ba, wato kowace ƙasa tana da hurumin wato zartar da hukunce-hukunce da ta ake amfani da su a ƙasar, a sararin samaniya ta wannan ƙasar da kuma ƙasar, sannan kuma da abin da ya shafi wato ofishoshin jakadanci na wannan ƙasar, da kuma abin da ya shafi wato jirage na ruwa da na sama na wannan ƙasar, da kuma abin da ya shafi gaba ta ruwa ta teku wadda yake bai wuce mil 12 ba na wannan ƙasar. To wa'annan su ne iyakoki ko kuma wurare da wato ƙasa tana da hurumin wato zartar da abin da ya shafi kundin tsarinta a iya wa'annan gabbai guda shida zuwa bakwai.
Ma'ana kana nufin yanzu mutum idan ya shiga jirgin sama a sararin samaniyan ƙasar Najeriya, Najeriya tana da haƙƙin idan ya yi wani laifi a cikin wannan jirgin, in aka sauko da shi, a ɗabbaƙa mai hukunci irin wanda Najeriya ta gindaya akan wanda ya irin wannan laifin?
Eto, masu dokokin duniya sun yi saɓani ta wannan gaɓar.
To.
Shin akwai abin da ake kira sararin samaniya mai 'yanci? Wato duk abin da ya shafi sararin samaniya, kowa yana da walwala, yanci a kai.
yana da
Akwai kuma ƙasashe da suka ƙayyade zuwa mil 12, wasu zuwa har zuwa dai 60.
Yin sama kenan.
Sama, eh. To wa'annan su ne.
In yayi ƙasa ƙasa ya zama kamar cikin ƙasar
yawwa, ya zama kamar cikin ƙasar ne. Amma kuma in ya shiga can cikin sararin samaniya, akwai da kuma sun tafi akan fahimtar cewa wato kawai alfa duk abin da ya shafi setin ƙasar, to ya zama mallakar wannan ƙasar.
duk abin da Na fahimta, na fahimta, masha Allah. Haka kamar ruwa shi ma kace akwai mil nawa?
Har zuwa mil 12.
Mil 12.
Mil 12 gabar tekun wannan ƙasar, To tana da hurumin wato kiyaye wannan.
Gaɓar tekun ƙasa. tana da
Duk kuma wata ƙasar da ta zo ta kutsa cikin wannan, to ta takali wannan ƙasar hurumin.
ta shiga cikin Huruminta. Masha Allah. Malam Abubakar, misali a ƙasashe akwai hukumomi da ake warewa wanda suke yaƙi da miyagun ƙwayoyi, da kuma hukumomi da ake warewa masu yaƙi da fasa ƙaurin miyagun ƙwayoyi. Misali yanzu a Najeriya muna da abin da ake ce ma NDLEA. Wannan hukuma tana yaƙi da miyagun ƙwayoyi musamman a cikin ƙasar Najeriya. Yanzu a cikin Saudiya akwai wani abu mai kama da wannan?
Ƙwarai da gaske, wato shi abin da ya shafi ƙwaya da sauran dangogin ƙwaya na manya-manyan laifuka, za ka ga kowace ƙasa sukan ware wato hukuma mai zaman kanta dangane da fuskantar wannan ƙalubalen da ka iya tasowa ta wannan ƙofa ɗin. Wato kamar yadda ka ba da misali abin da ya shafi ƙwaya ɗin, a Najeriya muna da hukumar da ke kula da wannan ɓangaren, su ke kama wanda ya sha ƙwaya, wanda yake sayarwa da wanda yake sha da wanda yake talla, su ke dankawa zuwa ga hukumar da za ta hukunta. To haka ita ma wannan ƙasa akwai hukuma da aka ware ta ta musamman wacce take kula da abin da ya shafi ɓangaren ƙwaya. Ita ke da alhakin kama duka ɓangarorin guda uku, wanda duk idan mutum ya aikata ɗaya daga cikinsu za a iya tuhuman shi, ko dai fasa ƙorin ƙwayan, Safaranta ko dai tallanta zuwa ga wanda za su siya su amfana da ita, ko kuma amfana da ita a sha kenan.
Mutum a karan kanshi.
Ya mutum a karan kanshi.
Naji.
So wannan abubuwa guda ukun, ma'ana ita wannan hukuma tana sa ido a kan wa'annan al'amura domin ta kama wanda ake tuhuman su, ta danka su bayan ta tabbatar da tuhuman, ko kuma ta danka su zuwa ga wanda za su tabbatar da cewa lalle wa'annan an kama su dumu-dumu cikin wannan al'amari na ƙwaya.
To kafin mu shiga cikin wannan, saboda na ga akwai bayanai da watakila za ka yi mana ko tambayoyi da nike da su, zan so kafin wannan gabar mu dan tattauna tare da ku akan muhimman abubuwa da mutum ya kamata ya kiyaye a lokacin da yake haraman fita ƙasar shi, yake ƙoƙarin ya tafi wata Ƙasa ta waje.
ƙasa. Wato
Na'am malam, ko da ke bari in fara ji daga malam sai in dawo wurinka.
To.
Malam, wasu abubuwa ya kamata ɓangaren shirye-shirye, misali su yaji ya kamata mutum ya yi tunani saboda an kawo mai abinci da baya so, ya dan sa yaji, ya dan sirka da shi, ko magi ko wani abu.
Tanadi dai na shirye na tafiya.
Me ya kamata, me ake ce ma shiri na tafiya?
Ya to, dangane da wannan, ga matafiyanmu da za su yi harama zuwa ƙasa mai tsarki, to babu laifi don sun ɗauki irin su yaji da abubuwa da za su yi amfana da shi a nan ƙasa da yake ba a samu a nan, su magi wadda za su yi amfana karan kansu. Amma idan ya zanto wato abu ne wadda yake da yawan gaske, wadda ya fi ƙarfin yadda zai amfana da shi a wannan lokaci da aka bashi na wannan bizar, to wannan abin da ya shafi wato customs ɗin nan ƙasar ko na can, to su za su ɗauka cewa kamar kaya ne na kasuwanci, ba a musu duty ba, za a iya shigowa a ciniki ko kuma a siye da sayarwa, ba ibada da ta kawo mutum zai yi wannan. Amma ba wai dan an haramta su ne ba a shigowa da su. Duk abin da ya shafi abu ne na karan kanka da zaka ci, hatta goron nan ma da ake shigowa da shi, idan ya zanto mutum ne da yake da jaraba ta goro, yake da buƙata, bai wuce dan rabin kwarya ba zuwa kwarya ɗaya, zai iya shigowa da shi ya ce shi amfana zai yi da wannan.
Bukata,
To su walau na nan ko na can gida Najeriya, ban tsammanin za su hana shi wucewa da wannan ba. Amma idan ya zanto wato abubuwa ne wadda yake da yawan gaske, ya fi buƙata ta rayuwa da zai rayu ko kuma ya ci ko kuma ya amfana da su na tsawon kwanaki 15 ko zuwa 20 ko kuma wata ɗaya da za a zai biza a nan, to wannan custom ne za su yi kayyade wannan adadi da za a bashi.
Babu To yanzu Malam Abubakar, me ake so mutum ya yi ta ɓangaren doka, ta ɓangaren shirin tafiya?
Kwarai, to wato abinda na so in tsoma baki kenan cikin maganar malam. Wato abin da ya shafi doka, mutum ma'ana ba a bashi uzuri. Mutum bai da uzuri akan rashin sanin dokar ƙasan da zai shiga.
Allah malam.
Ko mun jahilcin shi, to dole ka san cewa wannan ƙasan da zaka shiga tana da dokoki. Musamman wanda zai shigo ƙasan Saudiya, to ya san dai cewa ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce da ake shari'ar musulunci. Ba ƙwaya kaɗai ba ma, akwai abubuwan da idan mutum ya aikata su za a mai hukunci daidai da dokokin ƙasar. To don haka mutum ba a ba shi uzuri a kan jahiltan dokar ƙasar da zai shiga. Dole ya san muhimman abubuwan da ka iya kaiwa su kawo dangane da zirga-zirgar shi a ƙasar nan, dangane da shiga da ficen da zai ma ƙasan, dangane da abubuwa na yau da kullum da zai gabatar a wannan ƙasan. Dole ya san dokansu. Malam ya yi magana akan goro da sauransu. Akwai abubuwa da yawa wanda za su iya sa mutum ya shiga cikin damuwa a lokacin da zai shigo irin waɗannan ƙasa. Idan mutum ya ɗibi kamiyya ko in ce adadi mai yawa na irin goro ko yaji, misali mutum ya ɗauko kwano kaza, kaga duk wasu abubuwa ne da za su iya mai da hankali.
Su ja hankali su sa
na kasuwanci ne ko me zai da shi, ko kuma irin abubuwan da misali al'ummanmu za ka ga suna da yawa, abubuwan talasim na tsubbace-tsubbace, to shi ma dole mutum ya taka tsantsan, domin duk sanda aka kama shi da irin waɗannan abubuwan zai fuskanci hukunci ne daidai da dokokin ƙasar Saudiya. To balantana kuma a ce mutum zai ɗauko Abin da ya shafi magani na sha, wanda a cikin magunguna da yawa zaka ga sukan ƙunshi sinadarin da kan tafiyar da hankali, ko dai magungunan mura ne ko wasu magunguna da musakkina, abubuwan da ke sa ciwo ya lafa da sauransu. To ya kamata mutum ya san cewa me zai ɗauko. Doka ta yadda ya ɗauko wannan? Idan dokan ƙasanku ta yadda ka ɗauki wannan ko kai mu'amala da shi, shin dokan ƙasar da za ka shiga ta yadda kai mu'amala, kai ta'amuli da wannan abubuwa ɗin?
Yanzu kana nufin, Malam Abakar, duk in mutum zai tafiya sai ya ɗan yi wani gajeren bincike kenan akan irin wannan abubuwa?
Akwai abubuwa wanda suke a fili, a sarari suke, wanda mutum bai da bukatan ya yi dogon bincike a kansu.
Bincike. Watakila a duniyance ma an san cewa laifi Ne.
Yawa, a duniyance abubuwa ne. Na'am, amma akwai abubuwa manya-manya da mutum dole ya bincike a kansu. Ɗauko kayan siyarwa ka shigo da su, misali.
To yanzu misali, tunda ka ce abubuwa manya-manya, yanzu zan so in san manya-manyan laifuka.
Na'am.
Misali mu fara da su. Su me ake ce ma manya-manyan laifuka? Malam Jibril Arabi, Malam, kakka manta zan dawo zuwa gare ka.
Na'am.
Me ake ce ma manya-manyan laifuka a tsarinku na harkan hukunce-hukunce?
To, manyan laifuka, kamar misali muka ɗauko yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shekara 1988, wato an irga abubuwa masu ɗimbin yawa. Kamar misali ka ɗauka kamar kisan kai, yana daga cikin manyan ayyuka, ba dokar da ta halatta wannan.
Manyan laifuka.
Kuma idan mutum ya fi shahara ko kuma an kama shi ko an tuhume shi da wannan irin aiki, to ko ƙasar ta ba shi mafaka, za a iya nemo shi ta Interpol, wato 'yan sandan ƙasa da ƙasa za su iya miƙa shi a hukunta shi.
Ƙasa da ƙasa,
Kamar misali abin da ya shafi kuma wato tajara ko safarar miyagun ƙwayoyi, to wannan shi ɗin ma yana daga cikin manyan laifuka. Ko abin da ya shafi wato yi wa ƙasa zagon ƙasa, ko abin da ya shafi juyin mulki.
Hanci da rashuwa da sauransu.
Yawwa, to kuma abu na gaba wanda ya fi shahara yanzu, kamar misali abin da ya shafi wato ta'addanci, yawwa, sannan kuma abin da ya shafi irin su fyaɗe da sauransu. To wa'annan duk manyan ayyuka ne wadda ƙasashen duniya gaba ɗaya suka yi yarjejeniya a wannan shekara cewa mutum ko a ina ya aikata wannan, to za a iya tuhumarsa kuma a masa shari'a, walau a ƙasarsa ko kuma a kotun duniya.
Wata ƙasa daban. Na'am.
Kenan malam, wato waɗannan ayyuka suna daga cikin abubuwan da ko mutum bai yi bincike ba ya kamata a ce ya san su. Ko in ce laifukan da ya kamata a ce kowa ya san su.
Kwarai da gaske.
Daga ciki malam ya faɗi kisan kai da matsalan ƙwayoyi, wanda shine muke tattaunawa a kai, da kuma ha'intan ƙasa ko yi mata zagon ƙasa, da kuma abin da ya shafi ta'addanci na kisan kai, da kuma wato fyaɗe da sauransu, wanda malam ya ce an yi yarjejeniya tsakanin ƙasashen duniya. A wannan ɓangaren yanzu, Malam Abubakar, tunda muna magana ne akan ƙwayoyi, yanzu su ƙwayoyi ɗin nan misali a ƙasar Saudiya, menene hukunce-hukuncen da aka tanada akan ƙwaya?
To wato abin da ya shafi ita ƙwaya, Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe na duniya sun yi ittifaki a kan sanya ta cikin jerin gwanan miyagun laifuka.
Laifuka.
Amma kuma kowace ƙasa ta keɓanta da hukuncin wannan wato laifin.
Laifin. Amma dai babba ne a wurin kowa.
Babba ne a wurin kowa.
Na gane.
Shi yasa aka bambanta, wasu suna ganin cewa tsare mutum a gidan kaso na wasu shekaru, wasu suna ganin a rataye mutum, a yi mai rataya na wasu 'yan mintoci.
Shekaru. A yi mai ɗaurin rai da rai.
Dan akwai bambancin idan aka ce rataya har zuwa ga mutuwa. Akwai kuma bambancin rataya na minti 5 ko na minti 3 misali.
Rataya na azabtarwa wanda daga baya sai a cire.
Idan aka ma mutum hukuncin rataya na minti 5, wato aka rataye shi minti 5 din ya cika bai mutu ba, shikenan aka sake shi, an mai hukunci. Amma aka mai hukuncin rataya har mutuwa, to za a rataye shi ne har sai an tabbata ya mutu sannan za a kwance
A cire. To aka yi mai na minti 5 fa sai bai mutu ba?
Sai bai mutu, shikenan an Sai ya mutu, shikenan.
Sai ya mutu kai.
Kafin minti 5 ɗin ta cika.
Ƙwarai, hukunci aka mai wanda ya kai zuwa ga mutuwan shi.
Wanda ba ruwan hukuma da mutuwar tashi.
Ba ruwan hukuma Dama yahtamil zai yi ya mutu ko kai ya mutu ko ya rayu.
Kowa zai iya. Na fahimta.
To wato abin da ya shafi shi hukuncin abin nan ƙwaya kenan muke magana. Wasu ƙasashen sun sha bamban da wasu akan hukuncin. Amma wannan ƙasa ta Saudiya, hukuncin shan hukuncin wato kashi uku ne misali. Akwai safaran da fasakorin miyagun ƙwayoyin, akwai kuma tarwijin su, ma'ana tallansu cikin al'umma, akwai kuma shan su.
Tallansu a cikin gari. A cikin al'umma.
So kowanne nan daga cikin su ya bambanta.
Da dokar shi.
Safaran da kuma rawajawan tallan a cikin al'umma yana ɗaukan hukunce-hukunce mataki-mataki. Idan aka kama mutum da zallan ƙwayan, zallan hodar iblis wanda ake kira cocaine, ko kuma wasu sinadarai ko ƙwayoyi da sun ƙunshi wannan hodan, wannan sinadarin da ke na hodan iblis wanda kwatankwacin shi ya kai gram 180, to wannan hukuncin 1,800.
Na hodan iblis. 1,800.
Amin. So wannan hukuncin shi hukuncin kisa ne. Sannan kuma abin da ya kasa da haka, daidai gwargwadon abin da alkalai da masu hukunci suka duba dangane da wato abubuwa na halaye da kan iya kewaye mutum, bai da lafiya misali, ko kuma mahaukaci ne, an ba shi saƙon ne bai sani ba misali, ko kuma an saka mai ne kawai a kayan shi, shi bai ma sani ba, amma dai an kama shi da abin dumu-dumu, akan iya mai afuwa ko kuma a mai wani hukunci sassauci akan Akan
Wanda yake mai sassauci. Watakila ko da ko adadin yana da yawa, matuƙar dai bai kai wancan ba watakila.
bai kai wancan yawa. Ko kuma akwai abin da suke kira almu'amala bil mithl. Yawa, wata ƙasa ta taɓa kama ɗan Saudiya, sai ta mai sassauci akan wani hukunci ko kuma irin wannan hukuncin, Yawa, irin wannan laifin, sai aka mai sassauci ko aka mai afuwa.
Wanda yake mai girma. Irin wannan laifin.
To ita ma Saudiya misali in ta kama ɗan wannan ƙasan ya irin wannan laifin a ƙasanta, to za ta iya mai mu'amala bil mithl, ta yafe mashi ko ta mai sassauci gwargwadon yawa Na'am.
Gwargwadon yadda wancan ta saka mata da yadda ta mu'amalance ta.
Ko kuma ya zamto wannan mutumin da aka kama ya kubce ya gudu, to kaga ba magana hukunci, an gaza kama shi.
Na fahimta.
To sai ƙasar Saudiya ta mukhataba, ta sanar da ƙasan wannan mutumin cewa gashi kaza, wane mai suna kaza, shekaru kaza, yana ɗauke da fasfo mai kaza, mai namba kaza, ya yi kaza, ga abin da ya faru, na haka mun danka hukuncin zuwa gare ku in kun iya kama shi.
zuwa Na fahimta.
Misali.
Wato an miƙa rahoto kenan cikakke akan wannan mutumin.
cikakke akan Wannan mutumi.
To yanke hukuncin fa nawaye?
Yanke hukuncin na ƙasar da ta kama shi ne, tunda Wato shi abin da ya shafi ƙwaya doka ne na duniya, duk inda mutum ya je aka kama shi, to wato ƙasar nan tana da haƙƙi ta mai hukuncin wannan ƙwaya.
Na fahimta. Da kyau. Na fahimta. To za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Malam Abubakar, a cikin maganarka ka yi magana akan abin da ya shafi saƙo ko a makala ma mutum ko wani abu makamancin haka, wanda idan mun dawo zan so in samu ƙarin bayani akan ita wannan gaban insha Allah. Saboda haka ku kasance tare da ni, za mu je ƙaramin hutu sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri da muke gabatarwa a yanzu. Saboda haka ku kasance tare da ni da kuma shirin har mu je mu dawo insha Allah.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.